أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci domin mu tattauna akan aikin ta'addanci wanda wani korarren soja ya aikata akan ɗan gidan makwabcinsa bayan ya yi garkuwa da shi. Wannan rahoton ya fito a cikin satin nan cewa an sace wani yaro mai kimanin shekaru 5 da 'yan watanni, kuma daga bisani an biya kuɗin fansa. Bayan biyan kuɗin fansa ɗin, aka je wata makwararar ruwa, magudanar ruwa, aka yardar da gawar yaron. Ma'ana 'yan garkuwar bayan sun cimma burinsu na karɓar ransom, sai kuma suka kashe yaron. Ga dukkan alamu yaron ya gane wanda ya yi garkuwar da shi ne. Abin takaici, wanda kuke gani tare da yara a wannan hoton, a gashi nan ɗauke da yaro a tsaye mai gashin bakin, kuma a ƙasa ma shine dai tare da 'ya'yansa, shine ya aikata wannan mummunar aika-aika. Babban abin da ya fi tada hankali a cikin labarin shine kasancewar shi mai garkuwa ɗin makwabci ne a wajen uban wannan yaro da aka kashe, wancan mai sanye da baƙaƙen kaya wanda aka rubuta RIP a kan ƙirjinsa. Makwabcinsu ne, ga gida ga gida, kuma aboki ne a wajen uban ɗan, domin ya amfana da shi, ya taimaka masa. Akwai wata jiya da ya yi, shi ne ya taimaka masa da kuɗi kimanin naira 300,000 aka yi masa magani. Amma daga ƙarshe ya ci amanarsa, ya yi garkuwa da ɗansa, ya karɓe masa kuɗi har naira miliyan 5, kuma daga bisani saboda ɗan ya gane shi ya kashe shi, ya jefar da gawarsa. Domin jin cikakken bayanin yadda al'amarin ya kasance, ku saurari bayani daga wajen wannan bawan Allah.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Labarin wannan yaro Muhammadu ɗan shekara 5 da 'yan watanni ya ratsa duniya, kuma duk wani uba ko uwa ko kuma iyaye idan suka ji wannan labari dole hankalinsu ya tashi kuma su shiga taitayinsu. Domin wannan labari ya nuna mana cewa amana ta yi ƙaranci ƙwarai da gaske. Maƙwabci yanzu babu amana tsakanin maƙwabci da maƙwabci. Babu amana tsakanin aminai da aminai. Kuma dama amanan kalma ce yasa aka ce amintaka, to babu ta yanzu. Labarin wannan yaro akwai tsoratarwa ƙwarai da gaske. Salinga TV bayan ta samu labarin rasuwar wannan yaro, mun garzaya gidan mahaifin wannan yaro inda kuke iya gani ga al'umma a ƙofar gida ana zaune domin amsan gaisuwan rasuwan shi wannan yaro Muhammad. Ga mahaifin yaron nan yana amsan gaisuwa, ga kuma al'umma nan kowa da ka gani yana cikin tashin hankali. Mun nemi alfarma duk da mun san yana cikin wani yanayi na jimamin wannan rasa ɗan nashi, amma haka ya ba mu dama domin mu zanta da shi, ya ba mu labarin me ya faru, me ya sani tun daga lokacin da aka ce ɗansa ya ɓace, me ya biyo baya. Ga kuma irin bayanan da yake mana.
Sunana Muhammad Kabir Magayaki.
To, kai ne mahaifin shi wannan yaro kenan?
Ni ne Mahaifin Muhammad.
Na'am. To me ka sani dangane da ainihin ɓacewan shi har zuwa ga lokacin da kuka samu labarin abin da ya faru da shi?
Wato a taƙaice abin da na sani, ranar 24 ga watan nan.
Na'am.
Misalin ƙarfe 6:30 yaron nan ya fita zuwa gidan maƙwabta. Shi ne ƙarshen ganina, shi ne ƙarshen ganin mahaifiyarsa da shi. Muka zo da bakin wani lokaci dai ni ban kula ba, muka yi alwala, muka yi je muna shirye-shiryen zuwa sallar magrib. So ba mai sallar magrib, domin gidan apartment biyu ne, so ban yi tunanin Muhammad baya gida ba.
Baka lura ba.
Yana wajen mahaifiyarsa domin yana ɗayan Ɗayan side.
Kai kana ɗaya sassan.
Ita ko mahaifiyarsa tana tunanin yana can tare da mu. So ba mu ankara ba sai bayan hadari ya taso, mun yi sallar isha'i tarawih. Sai mahaifiyar ta aiko ta ce a turo mata Muhammad, tana son ta rufe gida. Sai aka diba ba a ga Muhammad ba, sai aka ce mata ai Muhammad baya ciki. Sai ta ce to a gaya babansa. Sai aka zo aka same ni aka ce min ba a ga Muhammad ba. Sun ce ba a ga Muhammad ba, a je gidan maƙota mana. Kila saboda hadari ya taso sun hana shi ya dawo gida. So muka aika Suka ce ba ai sun sallamo shi dawo gida. Muka aika duk inda yake zuwa. Dama abokaninsa su uku ne, Faruk, Anas da shi Ahmad ɗan gidan Sarkin Alhazai, Kabiru Sarkin Alhazai. Su ne abokan wasansa, su ne komai tare suke. So gidan nan uku da muka san nan yake zuwa, da aka ce baya nan, to sai muka shiga other house muna cigiya all over da cikin anguwa. Muka dai kama sa, muka kasa samun Muhammad. A daga nan 11 na dare ta yi, ce to ba abin da muke iya yi, gashi an yi ruwa kuma 11 na dare ya yi, mu yi haƙuri har zuwa gobe da safe. A safiya ta waye ni tura yara suka je a rawun magudanar ruwa ko ana tunanin Ruwan da aka yi ya bi ba a same shi ba.
To ana tunanin ruwan da aka yi.
To sai na ce a je a yi report a police station, sannan a je a sanar kafafen watsa labarai domin a yi sanarwa a cigiya ko Allah na sa wani ya haɗu shi. Yan sanda suka ce ba su ansa irin wannan report na malali sai after 24 hours. So aka dawo a gaya mini, ce to mai haƙuri har zuwa wannan lokaci. To ina zanne nan misalin a quarter after 4 mun yi sallah, sai aka kira ni da wata unknown number. So dama ba na ɗauka unknown number. Idan an ɓoye number Ban ɗauka in an ɓoye ta, amma in ta fita zan ɗauka.
Ba ka ɗauka.
Sai ya ce ma amini na mai suna Sani Ƙaura, wannan namba da aka kira na ba zan ɗauke ta ba. Sai ce aka ɗauka mana. Sun ce a'a, ni ban ɗauka wannan namba don duk abin da aka maka amma banza ban san wanda maka so ko ba zan ɗauka ba. Da aka gaban ɗaga ta, sai aka kira ni da wata namba wadda ta yi a fiyarin mai 081 43 46 55 68. So daga nan ina ɗaga waya, sai aka ce mani ka shirya mana kuɗi naira dubu miliyan 30 da baka yaronka.
Abin da kawai suka ce kenan?
Eh, sai suka yanke waya. Sakandare suna kira, ina ɗagawa. "Alhaji Kabiru, kana son yaron ka? Eh, to ka shirya mana kuɗi, bari mu baka yaro." Sai ni ba Sani Kaura waya.
Yau.
Sai Sani Kaura sai ya waya da shi, sai ya ce mai, "Muhammad, hello." Ya ce, "Baba, baba, ka kawo kuɗi, baba, ka kawo kuɗi." Ce, "Muhammad, ka yi haƙuri, za a ba da kuɗi." Sai suka karɓe waya ga Muhammad, suka kashe. Sannan ba su sake kira ba sai ranar Monday.
Lokacin ya kwana nawa kenan a gurin su?
Ya kwana, kaga Sunday, Monday, kwana 2 ke, ko ba haka ba?
Monday,
Ana cikin haka ran Monday ba mun sallah azhar, sai suka kira ni da wata another number.
Nan ban ya afiya amma wannan karin.
Ya ita ma ta afiya. Sai kira ni da ita, sai na daga, sai ce, "Alhaji Kabiru, mun ce ka ba mu kuɗi naira miliyan 30 ka yaronka. In dai ba kana son mu kashe yaronka ba, to ka ba mu kuɗi. Ka sani ba Muhammadu muke targeting ba, Abdulrahman, wannan yaron da kuka hita da shi ranar Saturday yana tuka aka ga mota, shi muke targeting."
That's mean ana biye da keke.
Ko ba haka ba? Ka san ranar Saturday bayan sallah around 3 3 something ka hita tare da Abdulrahman. Yace eh. Yace musu gaskiya ne. Yace to shi muke targeting wallahi, ba Muhammad, amma Muhammad muka samu sa a doka. Saboda haka ka gaggauta nemo kuɗi. Nace ina nemo kuɗi?
Shi Abdulrahman ɗin yaro ne ƙarami?
Ya shekar shi 20, yana university.
20.
To shi kuma wani shekarar shi na?
Shekar shi 5 da wata 8. Sai nace musu, a ya kake magana cewa ka kun sai ce na gaya ma Kabiru akwai kuɗi, akwai kana da kuɗi, ka kawo kuɗi in kana son. Zai ce to miliyan 30 ta yawa, ya kamata oga, tunda dai ka kira da na san kana da niyyar taimakon yaron nan, don Allah ban nake so da kai ka ji tsoron Allah, don Allah ka bani yaron nan. Ya ce wallahi sai ka ba mu kuɗi, na rage maka 2 million out of 30 million.
28 kenan.
That is 28. Ka je ka kawo 28. Magana kenan, zan baka yaronka, zan haɗa ka da yaron ka yi magana, ka ji murya ta, ka san yana nan lafiya lau yake, ba mu masa komai ba. Abin da ɗaya ya rage gare ka, ka ba mu kuɗi mu kawo maka shi. Nace ina na ga yanzu 28 million? Alhaji Kabiru Kaura Motors mai motoci. Nace alhamdulillah, ka san sana'a ta, sana'a mota ka san ina ne zan kawo maka 30 million yanzu?
28 million. Don Allah ka yi tunanin abin da ya dace. Wadda zan kira ka. Sai ya kashe waya. Baya kashe waya, ina zanne sai sake kira.
Ba a jima ba.
Ba a jima ba, in just less than 10 minutes sai sake kira. Sai abokanina da muke tare da su, da Alhaji Kabir da Sani Kaura da shi wannan darakta, sai suka ce min tashi yi magana da shi. So har na fara fusata wajen ina gaya musu zan za mu fara fire for fire, don ma'am ya fire for fire, na gaya musu magana mai ciwo. Sai a just cool down, sai na ce, "Oga," na ce, "Oga," na ce musu, "to Allah ka yi haƙuri, ka faɗa min abin da zai iya samuwa in baka, amma magana 28 million, to be honest with you, wallahi ba na iya kawo ta, ban san zan kawo ta, sai dai in ba ku da ni suke Muhammad." Sai suka ce, "To yanzu za ka iya ba mu 25 million?" Ce ba ku 25 million. Ne ce, wai kai ko baka san kuɗi ba ne? Oga, ya kake wannan magana, baka san kuɗi ba ne? A to yanzu na kuke ba sai zan ba ku 500,000. 500,000? What is five me 500,000? Ya za ka ce kamar 500,000? 500,000 in banza da ya fi abin da nake iya kacacewa in just less than one hour, kake magana 500,000. Ya ce, to ya Allah bai oga, kai ka iya kacace ta. Ni sa 500,000 is something to me. So ka ji tsoron Allah zai ka bari in baka 500,000 ka bani yaro. Wallahi ba ka so yaron, wallahi ba ka so yaron. Kai, in gaya ma magana ƙarshe, the last I can collect from you is 15 million naira. Prep.
Sai kashe waya.
Shi kenan, ban sake jin shi ba. Duk ranar Talata bai kira ni ba. So ranar Talata ina zaune a round 3:30, ina kwanci cikin ɗaki, sai aka ce ana min sallama, akwai wani yaro nan abokin ɗana ne. Sai uwar yaron ta shiga ta ce mini da Abdulhamid nan ya zo yana neman ka. Sai ce Abdulhamid? Ya ce eh, kuma na ga kamar wajen mata. Sun ce ciki ba damuwa. Sai na tashi na sa riga ta, sun ce Abdul ya ake ciki? Sai ce bismillah. Sai ya buɗe wai, sai gwada min hoto, sai na ga hoton shi kanan kansila da Muhammad. Sai ce, in miye maganin kanan kansila da Muhammad? Sai ce to a Kano wani ya turo min wannan hoton wanda ke da labarin cewa an sace Muhammad. To shi sai ce, to me yasa bai yi alerting security men ba? Sai ce ya gaya mai cewa wai na jin tsoro. Sai ce tsoron wa yake ji? Ce yana jin tsoron shi wannan Sani kai ya mai illa. Sai ce to, ce subhanallah, ce to amma ko wannan mutum da aiko mana ai taimako ne, ko ba haka ba? Ya taimaka, ba damuwa, turo min hoton. Sai turo min, yana turo mini, sai sun tura ma wani wanda case yake hannun shi a can SIB, ana ce mishi Musa. Ya na tura mashi, sai ya ce min ina ina, na ce mishi yanzu ina gida. Sai ce to shi yana na san Federal Secretariat, ya ce inda aka zai ne, ce same A nan kawo.
Nan kawo ke.
Sai ce mai ganin nan zuwa.
Amma duk kiraye-kirayen da suke, kuna sanar da 'yan sanda cewa sun kira ku?
Shi wannan Musa dukkan na tura mashi lambobin su. In suna kira na, akwai abokina da nibba lambar Musa, ya ce mai Musa gashi nan suna magana, ya ce eh, muna gani muna tracing su. Well, ban sani ba gaskiya ne yana tracing nasu baya tracing nasu, amma dai ya ce mini suna tracing, suna ganin muna magana, mu ci gaba da magana. So daga nan sai na samu shi Musa, na gwada mashi hotunan. Ba na gwada mashi hotuna, ya ce to na gani wannan hotuna gaskiya suna da amfani ƙwarai da gaske, amma wannan ya yi banzanci, ya kamata a ce ya yi alerting ɗin security ko da yan union ne gobe a cafke. Sai na ce duk da haka babu damuwa, ai wannan hoto ko yanzu a matsayinka tun da ka yi specializing akan harka bincike, Ya kamata wannan abu zai taimaka maka.
Kayan taimaka.
Kawai daga ƙarshe sai ni ce bari in wani da ladanin wannan masallaci mai suna Ma'azu. Sai ni kira Ma'azu, ina can yan nitsa NDA bus stop.
Sai ni ci samu NDA wasu yana zuwa ne su ce na sashi mota. Na ce Ma'azu, in ka sa aiki nake so ka me ce in nan bas kanin kasa nake kasa. Ni ce wane ne? Ni ce ka gane shi, ka san shi? Ce a Sani ne wannan. Ce a Sani ne. Ce ni ce wane ne wannan? Kuma ya ce Muhammadu ne. Sai ni ce to Kano aka turo min hoton shi, suna tare yanzu haka, suna tare a Kano. Kaga lambar motar da suke ciki, kuma na gabatar ma da 'yan sanda, amma sun ce suna so a samu lambar shi domin a samu a yi tracing ɗin da yake. Da ya zo a ya tushi da rashin neman information ba tare da ya yi sa'a ba, sai ya faɗa ma abokan hulɗa.
Ayya.
Wanda suke aikin tare.
Wanda sun kai aikin tare. To ai daga nan da ya samo nan ba sai aka ce sai ya kama bincike, Ma'azu, me yasa kake neman lambar wani? Sai ce a ina neman lambar shi ne domin ya sani neman gidan haya na samu.
Kuma dama akwai wannan magana tsakanin.
Dama akwai wani magana. Kaji inda ya kwaba. Ya zo kawo min lamba, kuma buga lamba ba ta tafiya, da ka buga suke kwata, da ka buga ta kwata. Sai mun kai unwani da abun nan a Truecaller, sai ta nuna mana wanda ya rijistar nan something Galadima, Adamu Galadima. Ko ba haka ba? Shi sai aka ce min to ga wanda ya yi. Ni ce to ni ban san wani Adamu Galadima, ni Sani na sani. Sai ni kira wani dan uwana, sai dan uwana ya Eh, sai ni kira wani dan uwana, shi ma jami'in dan sanda ne.
Shi wancan jami'in kenan.
Sai ce kaji kaji matsalar da ake ciki. Sai ce to abin da ke so ka Alhaji Kabiru, ka je direct office commissioner, zan haɗa ka da wanda zai kai wajen commissioner. Ina zuwa sai na haɗu da abokina, shi ma wani dan uwana Tangaza, DSP Tangaza. Sai ya ce kai yaya na ina me ya kawo korin mu? Sai ce mashi wallahi kaji kaji kaji. Sai ce haka wannan ke kawai a handle. Sai ce zo mu je wajen deputy commissioner of police. Sai muka je wajen deputy commissioner of police, ba nan sai ce mu je wajen assistant commissioner, wani something Muhammad Bello. Muka je wajen shi, muka yi briefing din shi gaban shi ma nan sai suka kira ni. Yace ga sunan suna kira na. Sai ce kar ka ansa wani, bari sai ka gama bani details ɗin. Muna gama ba shi details, sai kira Magaji a CID. Sai ce kana ina kana ina kana ina? Sai ce ina office, amma yanzu zan rufe office. Sai ce don Allah ka jira, zan turo maka wasu ɗan uwana ga sun sami zan turo ta kaza. Sai je ina gaya mashi, nan take kira yaran shi, an ka fara tracking lambar da suka kira na, don nan sun kira na ya kai su uku A ofishin shi.
Baka ɗauka ba. Nawa baka ɗauka ba?
Eh, daga baya sai na hita, sai na ɗauka, sai na ce mashi oga, na ce mashi ka ga ban ɗauki wai kawai ce to ina cikin mutane, ba ni son magana daga cikin mutane, tunda ka ga magana ce nake yi wadda ta buƙata na buƙatar sirri. Sai ce to dama na kira ka domin idan kana son yaron ka ka ba mu kuɗi, zan baka yaron ka koyi magana da shi for the last time. Sai ya bani Muhammadu. Muhammadu ya ce Muhammadu na wuni muna lafiya lafiya lafiya. Ce Muhammadu kai haƙuri. Ya ce baba, don Allah ka kawo kuɗi, ka ba su kuɗi baba, sun ce in baka ba su kuɗi baba za su kashe. Ya ce Muhammadu, ba za su kashe ka ba sai kwanan ka sun kare. Ya ce baba, don Allah ka kawo kuɗi, kawo kuɗi baba. Na ce Muhammad, zan ba da kuɗi, ina da kuɗi, zan ba da Muhammad, zan ba da kuɗi Muhammad. Ya ce to baba, don Allah baba. To.
Lillahi. Ya
Na ce Muhammad, kai haƙuri, zan ba da kuɗi, ka yi haƙuri. Ya ce baba, kashe ne za su yi, suka ce za su kashe ni fa baba. Na ce ba za su kashe ka ba Muhammad. Ba su Muhammad bai waya da su in gaya musu zan ba su kuɗi. Na ce ba su su. Ya ce baba, sun ce ba su an san waya. Na ce ba su an sa Muhammad. Ka ce zan gaya musu zan ba su kuɗi gobe, zan ba su kuɗi. Ya ce na ba su ba su ansa. Ya ce to Muhammad, sai kawai da yanke ba. That is the end of magana ta da Muhammad.
Last maganin ku.
Well, daga nan Ta ƙare, ba su sake kira na ba sai ranar Wednesday. Yanzu me ka samu? Ni gaya musu, za ka iya mana kai mana su hanyar airport? Nake ba zan iya ba.
Sun ga maka kowane airport?
Airport Road.
Na nan Kaduna.
Na nan Kaduna. Nace musu ba zan iya ba. Ba za ka iya ba? Nace wallahi ba zan iya ba. Me yasa? Nace ban iya zuwa wajen dan na san danja da ke wuri. Za ka iya zuwa hanyar Birnin Gwari? Nace ba zan yi ba. Kai duk inda an ka ce ma ka je ka ce ba ka zuwa? Nace eh, ƙwarai da gaske. My life first. Yanzu ɗana na hannunku, amma ni ina matsayin kaina, ba hannunku nake, amma ina iya faɗawa in danger idan ni ji waɗannan hanyoyi saboda kawai. So yanzu ina kake so? Ni ce ku da sai inda kuke so in je. To za mu shawara inda muka tunani mafi kusa za mu kira ka. Suka yanke waya. Maimakon su kira ni da wannan lamba, kuma su kira ni da wannan ranar ba. Alhaji Kabiru ce, ka san Zaria Don Harrison Hotel? Na san. Za ka iya zuwa wurin? Ce ba zan iya. Ki zuwa kawo mana kuɗi.
Ran Laraban kenan.
Ya ce kawo mana kuɗi. Jami'an tsaro suka ce ga sunan suna tracking ɗinsu, sun baro sun kawo Jaji, sun baro Jaji suna Jaji. So mu muna son mu yi kiwon yaron ka je ka kai musu kuɗi. Suka wani wuce. Na je na kai musu kuɗi, na dawo.
Ok, ka zama same su kenan.
Eh, ban gan su face to face ba.
Sun dai ga maka da zaka ajiye kuɗi.
Sun ce idan na zo in yi parking, in sassauke gilas ɗin mota ta. Idan ni parking suna gani na, za su gani kuma zai aje kuɗi. Ana zuwa muka je muka kai musu kuɗi, suka ce sun gane mu, sun gode, za su ajiye. Sai 'yan sanda suka kira mu suka ce to ga yaron nan an kawo jinin yaro da shi. Sai ce ai ba su cika alkawali su gada ba. So from then sai suka ce ashe wai sun juya. Yace mutanen ga sun koma Zaria, sun kama hanyar Kano. Ko shi kenan.
Saboda yanayin
Sai da safiya ta waye, na fito nan mun gaisa da wani yaro ɗan amini na, ya ce ai mun zo da wane nan ya gaishe ka, ya maka ta'aziyya. Sai na ce ai ni ban gane shi. Sai ce gashi gashi gashi. Sai ce ma uba ne, ka ga Sani? Sai ce bari in dibo mashi. Yana zuwa sai bin sai dawo, sai ce na ai ku ga Sani. Sai ce to
Wanda aka gan shi a hoto tare da marigayi.
Sai ce to yanzu bari in kira 'yan sanda. Sai na kira 'yan sanda, na ga musu ce kana nan ga shi wuri kaza zaune, amma zan je in faɗa shi da 'yan ƙato da gora za su riƙe. Suka ce za su bari baka haɗa shi. Ni je ofishin ƙato da gora, babu kowa. Ni kira ogan, ya ce min yana a hayin ɗan mali. Sai kawai ni ce kai Abdulrahman da kai Abdulrahman da kai Sani, mu je mu yi making arrest. Muna zuwa muka yi parking, sai na zo isko shi, ce Sani, ce kai ne ɓarawon ɗana? Ina da shi tabbas. Saboda haka yanzu ya wanda arrest ba za ka ce before ka ce ana haya haya, kawai 'yan sanda sun zo, sai suka ɗauka suna wucewa. Na dawo nan na zauna kamar wanda ke zaune, sai aka kira ni, sai suka shi Joshua Ayuba. Sai na gawa shi, sai ce Alhaji Kabiru, sai ce kana ina? Nake ina gida. Sai ce mini ka san wani Nazifi? Sai na ce ban san shi ba. Sai ce ya ce muna maƙocinka ne, gidan sarki alhazai. Shi ya ɗauki Muhammadu ya kai masa, shi kuma ya wuce da shi Zare, ya kwana sa ya ta wayar Allah ya wuce da shi Kano. Sai na ce ma yara kun san Nazifi? Sai suka ce sun san shi. Sai su tafi zuwa kamo shi. Suka ji suka kamo shi. Daga nan dai sai bayani ya ci gaba da abubuwa. Aka je wajen 'yan sanda, ya ce su kashe shi ba, amma ya bar shi a wani wuri Kano. Muka ɗauke su nan take, aka yi arranging motoci, Muka kama hanya zuwa Kano, ba mu isa ba sai around 6, 6:30 Na yamma.
na yamma.
Kuna zuwa inda yake ga wurin. Mai kyau na aje yaro nan, yace kabbawa, yace ana bashi na akan benci. Yace ka bani? Yace a ban baka ba. Yace ni ban ga ka aje yaro ba, kuma ban ga yaro, amma ka zo da yaro ka sai Coca Cola ka bashi ka sha, sai da ka sha ka miƙa mishi, yaro na sai kusa da ni. Inda ka yi da yaro ban sani ba. So muka ci gaba goyon lawon cikin tasha muna ta neman bayanai dai.
Da shi Sani kenan?
Da shi Sani yana da hankali. Aka kasa dai samun cikakken bayani gare da muka je muka nemi inda muka yi da shi, muka ci abinci. Yan sanda suka ce mu basu za su gaba da aiki. Suka je suka yi making arrest na ita wannan mata da ya kai mata yaron ya kwana biyu wajenta. Suka kamo ta. Safiya ta waye muka yi magana da su, suka ce to sun yi sun yi.
Su faɗi inda yaro yake.
Inda yaro yake da har yanzu bai gaya musu ba. To sai muka yi magana da AIG Zaki. AIG Zaki ya ce mu je can police headquarters, zai magana da commissioner.
Na can Kano.
A Kano State kenan. Sai muka fara zuwa ma da PRO, PRO muka ga muka yi detailing nashi na komai da komai. Sai ya ji shiga ga commissioner, sai commissioner ya ce a je a kai shi, a ɗauke shi da inda yake a kai shi a anti
Anti-crime.
Anti kidnapping and coming unit. Zai magana da shi. Ana ɗauka shi aka je can, in less than 5 minutes shi osin ya ce shi ne wannan, sai ya ce okay, ko a you kai da kai go a see. Ana shiga da shi ɗaki sai ce kuza kuza ni aka shawara.
Da bakin shi.
Da bakin shi.
Da kai da Umar ne kuka kashe shi? Umar din yana ina? Ya kuka yi kuka kashe shi? Shi ya matse mai waya, kai kuma ka riƙe mai kawo. Don me yasa kuka kashe shi? Dan saboda ya sani Nazifi. Ya faɗi cewa Nazifi ne ya kama shi ko mene? Ba shi ne sa kuka kashe shi.
Ya ce ni ne kashe shi.
Shi Sanin ya faɗa.
Shi Sani, ni ne kai kashe shi. Ya ce na ka kashe shi. Ya ce a nan inda na ce na bar shi nan ne kashe shi. Za ka iya gwada magana? Su ce za mu iya gwada, mu je mu gwada mu. Daga nan kawai suka yi. Mu muna masallaci, muna nan cikin police headquarters. Nan muka yi juma'a, bayan mun juma'a muna zuwa fiyar ya ce to mai faruwa dai ta faru, mutumin nan ya ansa shi kashe yaron nan, an tafi maya gudun da yake. So yanzu mu je mu ga kwamishina, daga nan sai mu je mu ɗauki personnel ɗinmu masu domin a
A ranar Laraban suka kashe shi kenan ko?
Ranar Laraba.
Ran da aka yi kuɗin kenan.
Laraba ran da aka kuɗin nan ya kusa kashe.
To an yi retrieve ɗin kuɗin koko kuɗin sun tafi da shi?
Su 'yan sanda sun kama kuɗi suna hannun su. Su da su wanda takaitaccen bayani.
Yanzu dai suna hannun hukuma.
Suna hannun.
To shi gawan yaron kuma fa yanzu?
Ga yaro mun ɗauko ta jiya tana Kotoko Reference Hospital. Can muka ajiye gawar shi domin mun sa ƙarfe 11 a yi jana'iza. Kuma daga baya shi wanda ke tsaye hannun shi kira ya ce yana ba mu shawara abin da muke ji mu yi haƙuri, maimakon 11 ɗin nan a ɗaga shi zuwa 12, 12:30, domin sai sun yi wani test da ake ce ma autopsy. Sai ce min, Alhaji Kabiru, duk abin da aka ji ka yi haƙuri, is very very important. In ban mu yi shi ba akwai matsala. Kuma a ka'ida ko kuma yaron sai mun tuna shi mun yi wannan. Saboda kan da kurfe shi kamata an kashe gidan shi an kashe mun tuna shi. Ina baka shawara ka yi haƙuri, ka faɗa ma jama'a ya haƙuri. To daga nan sai canza shawara na ce a bar shi zuwa bayan an yi sallah azahar a masallacin Sultan Bello, sai a sallace shi a can, a kashe hukuncin shi.
To muna godiya da wannan dama da ka bamu, kuma muna fata Allah ya ji gan shi da rahama, Allah ya gafarta mishi, Allah ya ƙara mana haƙuri ba. To muna fata wannan abu da muka ji da kuma muka gani ya sa mu shiga taitayen mu, mu yi taka tsantsan, kuma mu dinga yawaita roƙon Allah. Allah ya haɗa mu da maƙwabta na gari, Allah ya haɗa mu da aminai masu amintaka.
Domin lamarin nan ba mu san da me yi kama ba. To muna fata Allah ya kare mu da mu da zuri'ar mu baki ɗaya a duk inda muke. Masu irin wannan munanan halaye, Ubangiji Allah ya shirye su, domin a tunanina babu abin da zai sa mutum ya irin wannan tunani illa san dukiya ba ta hanyar halas ba. Mutum ya ce shi zai kuɗi ta kowane hali. Ana zaune da kai bisa amana, an yadda da kai, amma a shi kuma ka irin abin da kake. To ya Allah, muna roƙonka ka kare mu daga sharrin duk wani aboki munkari wanda idan shi na nan yana kallon ka, amma zuciyar shi na nan kuma yana kinka. Allah, kar ka ba su galaba a kanmu, ka yi mana katangan ƙarfe da su a ko'ina. Wannan yaro Allah ya ji shi, Allah kuma ya gafarta mishi. Muna fata za a ce da kallon Salinga TV, ana subscribe din channels ɗinmu a YouTube, ana kuma share din videos ɗin da muke sawa a Instagram da WhatsApp da Facebook. Mun gode ƙwarai da gaske. Salisu Umar Salinga ke cewa mu kasance lafiya.
Haka kuma ma an tattauna da wannan azzalumi da ya wannan ta'addanci, shi ma kuma ya labarta yanda ya gudanar da wannan zalunci akan wannan ƙaramin yaro.
To daga ranar Alhaji bai ƙara kira ba sai rana na uku. A ranar na koma.
Ka koma Kano?
Eh, saboda ita na faɗa mata kan cewa zan je Gwarzo.
Ok, a ranar da kuka gama wannan communication din, kai ka koma Kano?
Yawwa, eh.
Ok.
Saboda kada ta yi suspecting wani abu.
Na gane.
Dan in na ce mata Kaduna, za ta iya ganin why not mu tafi da yaron.
Me yasa baka tafi da yaron ba?
Yawwa.
Sai ka bar shi a nan, kai sai ka dawo.
Yawwa.
To madalla. So bayan ka koma Kano, kana ji da kyau?
Ina ji.
Ka ƙara kaga kwanan ku biyu kenan a Kano.
Eh.
Kwanan ka ɗaya a flyover.
Eh.
Nawa Alhaji ya kawo muku?
A lokacin ba kawo kuɗi ba tukunna.
Sai da ka ƙara dawowa.
Sai da ranar da muka yi ta zan dawo. Ranar da ne kwana biyu kenan.
Ran da bayan ka yi kwana biyu wurin ta kenan. To washe gari?
Kaga na ce zan je Gwarzo, a na koma.
Eh, ka koma.
So washe garin shine Da muka yi waya da shi wannan.
Sai ka ƙara kwana.
Shi ne na ɗauko yaron.
Shi wani wane ne?
Baban gida. Sai na ɗauko yaron muka
Baban gida kenan shi Umar baban gida ko?
Umar.
So madalla. So bayan ka yi waya da shi, sai ka ɗauko yaron daga Kano.
Yawwa.
Sai kuka yi mahaɗa a ina?
Sai muka yi mahaɗa a Zaria.
A nan Zaria?
A flyover.
A nan flyover.
Eh.
So bayan kun haɗu a nan flyover, kamar misalin ƙarfe nawa kenan?
Mun haɗu kamar
Kamar me?
Mun haɗu kamar misalin
Yi sauri, lokaci na taya.
Mun haɗu kamar misalin ina ga
Ba za ka tuna ba.
Kai.
To ba shi.
Kamar dai da dai rana ne.
Da rana ne ko?
Eh.
So madalla. So bayan kun haɗu da shi, kun kira Alhaji a lokacin?
Mun kira Alhaji.
Nawa kuka shirya da shi a lokacin bayan kun kira shi?
A lokacin ne ya ce mana to gaskiya shi bai da kuɗi, zai je ya nemi abin da zai je ɗan sai da motocin shi. Saboda Nazifi ya faɗa mana akan cewa yana da manya-manyan motoci. So shi wannan ya riga ya faɗa mishi.
Shi waye?
Baban gida.
Baban gida ya faɗa ma.
Kalolin motocin ma duk.
Baban gida ya faɗa mishi.
Ni Nazifi ya faɗa.
Kai Nazifi ya faɗa maka, kai kuma faɗa ma baban gida, shi kuma baban gida ya faɗa ma Alhajin.
Ni kuma na faɗa ma Yawwa.
Ehen, sai Alhaji ya ce me?
Kalan motocin da Alhaji yake da shi, saboda haka yana da kuɗi. So a ranar ne ya ce mana shi gaskiya bai da kuɗi, amma zai dai ƙoƙari ya samu abin da zai samu. Zai ƙoƙari ya samu abin da zai samu. To wannan ranar shi ne muka na dawo muka haɗu da Nazifi. Na faɗa mishi to kaji kajin da aka yi da Alhaji. Shi ne yake cewa ƙarya yake yi, yana da kuɗi. Kada mu ansa wani ƙaramin kuɗi a hannun shi. Yana da kuɗi. Ce mashi to shi kenan. Shi Nazifi mun haɗu da shi a Babban Gwari a ranan. That is ranar da kuka ce kun yi tracking kun gama wajen Birnin Yero ko?
Kun je Birnin Yero a ranar kenan?
Eh.
Okay.
Ɗan gaban Birnin Yero can wajen dai gaban Rigacikun.
Unguwan Gwari kenan.
Saboda ba na so mu shiga cikin
Kawo Kaduna. So bayan kun yi haka, a ranar ne Alhaji ya baku kuɗi?
Eh, ranar ne.
Nawa ya baku?
Miliyan 1.
A ina ya kawo muku miliyan 1?
A Zaria.
Zaria ina?
A Jim Harrison.
Eh?
Jim Harrison.
Lokacin yaron yana ina?
Lokacin yaron na
Yaron yana ina lokacin?
Yana hannuna lokacin.
Lokacin yaron yana hannunka?
Eh.
Lokacin baka riga ka kashe yaron ba. So bayan ya baku wannan miliyan 1 ɗin, Kana ji da kyau? Kun ba shi yaron? Ba ku ba shi yaron ba? Ya kai da shi?
Shi ne Nazifi ne ya zo ya same ni a lokacin.
Ya ce ma me?
Ya ce akan cewa yanzu idan in muka bar yaron nan, shi yaron ya san shi, zai iya implicating ɗin shi. Shi ne nake ce masa, amma ranar na ce maka kamar ya san ka, ce a ba zai gane ka ba, kana zuwa aiki a Abuja. To a ranar ne ya ce gaskiya shi zai koma.
Iskan zai dame mana. Eh.
Shi zai tafi. Saboda haka in kira In kira wannan abokina ɗin.
Kana shi.
Ya ce mashi dan Allah ya dawo. A sanya za a yi.
Ka kira wani abokinka?
Wannan kenan.
Shi waye?
Kuma baban gida.
Shi Nazifi ya ce maka kira baban gida.
Yawwa, in kira shi.
Baban gida ya dawo ina? Zaria?
Ya dawo Zaria.
Saboda bayan shi baban waye ya anshi kuɗin cikin hoto?
Baban gida ne.
Bayan baban gida ya anshi kuɗi, ya wuto Kaduna kenan.
Eh. Eh.
Kai kuma da kai da Nazifi kuna Zaria da yaro ko?
Eh.
So sai daga nan Nazifi sai memory shi dawo cewa yaron da zai iya gane shi tona mai asiri.
Eh.
Sai ya ce maka ka kira baban gida ya dawo Zaria.
Baban gida.
Ko? Ka kira shi?
Na kira shi.
Ya dawo?
Ya dawo.
Da ya dawo me yasa kuka kira shi dan ya dawo din?
Da ya dawo shi ne ce mashi to ga abin da Nazifi ya ce. Kuma ka san Nazifi ne ya kawo wannan Aikin.
aiki.
Shi ne ce to tun da haka ne ai sai mu tafi a wannan nan wajen is open, mu tafi mu samu waje mai duhu. Shi ne muka ce mashi to in haka ne mu shiga mota ko mu tafi Kano.
Da kai da wa?
Da ni da shi.
Ok, shi Nazifi fa?
Nazifi ya dawo Kaduna.
To da kuka tafi Kano sai me ya faru?
Da muka tafi Kano shi ne muka sa shi a wani lungu na inda muka je ɗazu. Shi ne sai a riƙe mashi ƙafan yara. Shi ne na riƙe mashi ƙafa, shi ya danne shi da hannu.
Shi wa danne shi da hannu?
Shi baban gida.
To sai aka yi daga nan?
Sai muka dawo nan.
Da kuka danne mai, da ya ka riƙe mashi ƙafa ya danne mashi kai.
Eh.
Me ya wuya, me ya faru da yaron?
Sai muka jefa shi wani.
Me ya faru da yaron?
Sai ya mutu.
Kun kashe shi kenan?
Eh.
To da ya mutu sai kuka yi da shi kuma?
Sai muka jefa shi wani waje a nan wajen.
Wani waje ne?
Ɗan rami ne haka da ruwa a ciki.
Rami ne da ruwa?
Eh, ruwa na wucewa.
Kamar kwata haka.
Eh.
Sai kuka jefa shi a wurin.
Eh.
Ko?
Eh.
Bayan kun anshi miliyan 1.
Eh.
Ko?
Eh.
Sai kuka kashe shi. Haka ne?
Eh, saboda Nazifi yaron ya ce Nazifi zai gane shi.
To.
Yaron zai gane Nazifi.
Ko jefa shi a cikin kwata. Na?
Haka ne.
Haka aka yi.
Eh.
So daman ka daɗe kana wannan sana'a ne ko ya kai?
Gaskiya ban taɓa yi.
A matsayinka na ji kamar an ce kai soja ne.
Eh, ni tsohon soja ne.
Ka yi ritaya ne?
A'a.
Ba ritaya kai ba?
Eh.
Wani bataliya kake?
81 Battalion.
Wane NA?
03 NA.
03 NA. Ko?
Eh.
Wannan bayanin da ka bamu, ka tabbatar da duk abin da ka faɗa gaskiya ne, ba wani abin da kan ma kanka ƙari ko kuma ka rage ko kuma kai ma kanka ƙazafi daga cikin shi?
Duk abin da na faɗa yanzu zan iya ƙara maimaita maka da
Na?
Duk abin da na faɗa zan iya ƙara maimaita maka irin shi.
Ba ƙazafi ba, ba kai ma kanka shari ba komai ba. Eh?
Ba, babu.
To shikenan.
To wannan al'amari ya munana sosai da sosai, kuma akwai tashin hankali mai girma a cikin wannan labari. Da farko muna miƙa ta'aziyya ga mahaifin wannan yaro, Allah Ubangiji ya baka haƙuri kai da mahaifiyarsa. Ubangiji ya danna zukatanku, ya baku haƙuri, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa wannan ɗa ya zama mai ceto a gare ku. Abu na biyu shine dukkan wanda ya haihu ya san ciwon haihuwa, ya san ciwon ɗa, babu shakka shi ma yana cikin jimami. Wannan mutuwar ba mahaifin wannan yaro kaɗai aka yi wa ba, an wa al'ummar musulmai ne gabaki ɗaya. Domin an kashe yaro ƙarami a daidai lokacin da yaro yake tasowa, ake da buri a kansa, ake sa ran zai zama wani abu a ci gajiyarsa a wannan rayuwa. Wani azzalumi ya katse lumfashinsa saboda kawai ya cimma burin wata mummunar buƙata da ke zuciyarsa. Allah Ubangiji ba azzalumin bawa ba ne, a ƙarshe Allah ya tozarta shi, abin da yake gudu ya faru. Na tabbata a yanzu wannan azzalumi yana cikin tashin hankalin da ya gwammace a ce ya mutu da shekaru 70 kafin wannan bala'in ya same shi. Ku dube shi lokacin da yake tare da 'ya'yansa, nan shine tare da yaransa guda biyu, nan yaransa ne, dubi irin yadda ɗa yake nuna soyayya ga ubansa. Ya san ciwon ɗa, ya san ciwon haihuwa, amma kuma ya jefa wani uban a cikin masifa don ya samu jin daɗi tare da nashi iyalin. Ya gwammace kashe ɗan wani don ya sama wa nasa 'ya'yan farin ciki, to ina farin cikin yake, ina jin daɗin yake? Babu shakka ya ƙarawa da kansa jin daɗi gaba ɗaya, kuma ya ga dawa da 'ya'yansa abin kunyar da ba zai ƙare ba har abadan abada.
domin ya bar musu mummunan tarihi. Maganin wannan la'antacce shine a harbe shi kamar yadda ya kashe wannan yaron wanda bai ji ba bai gani ba. Magana ta gaskiya, duk wanda ya ce gwamnatin Najeriya tana da sa hannu a irin waɗannan ayyuka na laifuka, za mu iya cewa bai kuskure ba, domin gwamnati ita ce take ƙin zartar da hukunci akan ire-iren waɗannan mutane, sai dai a ce a ɗaure ko a yi wani hukunci na daban. Ina ma a ce tuntuni in an kama ɗan garkuwa a bainar jama'a za a bindige shi, inda haka ake yi, ko kuma wani ya kashe rai, ko da kuwa mace ce ta kashe miji, a ce a bainar jama'a za a zo a harbe ta kamar yadda ake yi da, wallahi da tuni an yi maganin waɗannan fitintunu. To gwamnati ta sani, in bata gyara ba, wata ran abun yau in ya faru akan ɗan wani, to gobe zai iya faruwa akan ɗanka. In ya faru akan wani, kai kanka zai iya faruwa akan ƙashin kanka a wata rana. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kare mu daga sharrin wannan zamanin.